Baba Suda, Sarkin Labari. A yayin da aka shiga goman ƙarshe, malamai magada annabawa suke ta kira a tashi a nemi daren Lailatul Qadari.
Hikimar a samu Lailatul Qadari, wanda ibada a cikinta ta fi ibada shekara 83 da wani abu.
A hannu guda shi kuma wani ƙaton gardi, maimakon ya nemi daren Lailatul Qadarin, sai aka kama shi sanye da zumbulelen hijabi da ɗan kwali a cikin mata suna sallar asham ya ɓadda kama.
Ana sallah ne shine na sawo baraziya da hijabin mata suna cikin sallah, amma ya raka'a biyu ne.
To, ko me dalilin ɓadda kamar, kuma ta yaya aka yi aka gano ba mace ba ne gardi ne? Wata mata ta yi tanadin gawayi a jakarta har zuwa gidan biki, saboda kar ya yanke mata ta rasa abinci, gashi kuma ba mai ciki ba ce.
Gaskiya garɗinsa da nake ji ya fi min nama fiye da yadda nake tunani a cikin bakina.
To ma ji dalili. A ɓangare guda kuma, a yayin da ake bikin ranar ma'aikata ta duniya, wakilan gwamnatin Kano sun ƙaurace wa taron ranar ma'aikatan da suka gudanar a ƙarshen mako.
Ƙorafe-ƙorafen da muka yi wa gwamnati, wanda idan mun je za mu sake karanta wannan ƙorafe-ƙorafe a gaban mai girma gwamna.
To ruwa dai aka ce baya tsami banza, kuma bayan ranar ma'aikatan ta duniya, akwai kuma rahoton ranar ‘'yancin ‘yan jaridu ta duniya ita ma. Duka dai a cikin shirin na wannan rana, ku dai kawai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabun ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, laƙabin Mande tushen aiki, wadda aka ce wai ko nasare na jin tsoronta, ko da dai Mande ɗin yau ta zo a ranar hutu, kuma hutun ma saboda ranar ma'aikata ‘yan ƙwadago a faɗin duniya. Kaga kenan dalili ya sa a yau ta zama tushen hutu, duk da dai mu ba ma hutun, domin gashi ma mun fito bakin aiki, har ma kuma mun yo muku tanadin rahotanni iri-iri, waɗanda gabanin mu fara warwarar zare da abawa a cikinsu, za mu karɓi karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggo, Injiniya Abdullahi Garba Ramad, ya ce ƙaramar hukumar za ta baiwa mata 1,500 horon sana'o'in dogaro da kai, ciki har da iyayen marayu. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin rabon kayan abinci da ƙungiyar raya ci gaban al'ummar Rijiyar Zaki ta yi a jiya Lahadi. A nan kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, Malam Ibrahim Khalil, ya ce akwai gyare-gyare dangane da yadda ake yin fina-finan Hausa. Malam Ibrahim Khalil ya bayyana haka ne a yayin da yake gabatar da muƙala lokacin da ƙungiyar MOPPAN ta shirya buɗe baki a jiya Lahadi. Nasa jawabin, shugaban ƙungiyar ta MOPPAN reshen jihar Kano, Salisu Muhammad Ofisa, ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun gyara kurakuransu. Daga ɗakin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, jakada Aminu Ahmad Abbas zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda mata ‘yan daba suke ƙara bayyana a jihar Kano, har ma aka samu wata jarumar maza jazuga ɗauke da adda, wadda suka yi gaba da gaba da ‘yan bijilante suka ƙwamushe ta.
Sakon farko ya fito daga Humaira Hajiya ‘yan Kaba, wanda ta fara da faɗin cewa wata sabuwa daba ta bar hannun maza ta koma hannun mata, Allah ya shirye ki Zainab, ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu baki ɗaya. Salam, yanzu a ce kina ‘ya mace kuma uwa a nan gaba, amma ki nemi ki lalata rayuwarki tun yanzu, to Allah ya kyauta, ya kuma ci gaba da shirye da bayansa hanya madaidaiciya. Sako daga Murtala Ahmad Kwalli gidan doki. Sakon Maryam Muhammad S. Ahmad ta ce, Allah ka shirye mu baki ɗaya, ya sa mu gama da duniya lafiya. Ci gaba da bayyanar mata 'yan daba a jihar Kano abin takaici ne. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya shirye su. Amin. Sako daga Aliyu Ibrahim ɗan Hassan Ƙofar Arewa.
Salam Baba Suda, jarumar maza jazuga, mace kuma da daba ke kwa me yayi zafi haka, kuma yayi tsanani maganin sa Allah, Allah ya ganar da ke gaskiya, ya shirye ki amin. Sako daga Nana Hafsa Ismail Muhammad Zage. Sakon ya Hanasu Shehu Muhammad ta ce, ke duniya mace da ta'addanci kaga ƙarfin hali, to Allah ya shirye ki. Kai jama'a, wai dabar ma har da mata, Allah kai mana maganin abin da yafi ƙarfin mu amin. Sako daga Hafsat Muhammad Bello Tsamiya Babba. Ke duniya ina za ki da mu, mace da daba, Allah ya shirye ki. Sako daga Rabi'a ta Annabi Riga Fada. Cap wata sabuwa, wai mace ‘yar daba, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Sako daga Sadiya Ahmad Kura bayan munazzama. Har da suka za a cin danko a ce mace da yin daba abin babu daɗi, wai kanwa da nama. Allah ya shirye mu. Sako daga Kamal Nasara Dukawa. Za mu karkare da saƙon Ibrahim Mustapha Barkum, wanda ya addu'ar Allah ya ganar da ita amin ta daina yin daba ta shiga cikin mata nagartattu. Wanda bai ji mun karanta sakonninsa ba yanayi ne irin na lokaci. Muna godiya da ɗimbin sakonninku na fatan alkhairi.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka kama wani ƙaton gardi da hijabi a cikin mata suna sallar asham. Al'amarin dai ya faru ne a wani masallaci da ke yankin unguwa uku ‘yan awaki, inda wata matashiyar budurwa ta tafi asham ɗin da wayarta ta iPhone mai tsada, a masallacin kuma suka daidaita sahu da kafaɗa ita da wata. Kuma dukkaninsu sun zumbula manyan hijabai suna ta ruku'u da sujjada a tare, haka dai suka fara sallar kamar za a gama da su. To, amma fa sai dai ana yin raka'o'i guda biyu, a sallama ta farko sai ita waccan da bata zo da wayar ba ta tashi, bayan kuma ta tashi ta tafin sai ita wannan mai babban waya ta iPhone ta duba wayarta, kawai sai bata ganta ba, nan fa ta fara zargin waccan maƙociyar tata a sallar. Wadda suka haɗa sau da kafaɗa gashi kuma ta riga ta tashi ta tafi, ba kuma a san inda za a lalibe ta ba, sai dai kawai suka yi ta kwatancanta suna ta mai da bayani, wata mai kama kaza da hijabi yanzu yanzun nan. Muka daidaita sahu da ita muka yi raka'a biyu har muna ta musabiha muna jin daɗi. Ashe ma ita bata sani ba ƙaton gardi ne suka haɗa sahu da shi a cikin hijabi. Ya kuma sibare wayar ya batta tana ta goron numfashi da kwatance, kaji dangin nomau. Ana ƙoƙarin ganin daren Lailatul Qadari su kuma suna ƙoƙarin sanya hijabi su sibare waya ana yin sallah. Kuma wani abin mamakin bayan da ya ɓadda kama a hijabin cikin matan ana sallar asham ya sibare wayar, wai sai ya zagaya bayan banɗakin masallacin zai cire kayan matan, su kuma ’yan bijilante suna fako suka kama, ashe ma wani tsohon ƙolo ne da aka yi zargin ya ci amanar Alƙur'ani ya guje wa karatun ya koma kwanan tasha.
Eh, ni almajiri ne amma na baro daga wajen malamina na koma tasha ina kwana a ƙarƙashin mota. A masallaci ana sallah. Ana sallah ne shine na sawo baraziya rigar mama da hijabin mata. Suna cikin sallah shine na ɗauka waya. Amma ya raka'a biyu da shine na ɗauka wayan na gudu. Shine yan bajalanci suka gani da yan agaji shine suka biyo ni. Na shige wani guri ina canza kayan shine suka ɗan bajalanci ya kama ni.
To ita kuwa wadda ya ɗauke wa wayar, ta ce har a lokacin da suka rabu da gardin a hijabi ta ɗauka ‘yar uwarta ce mace.
Ni ban san ma namiji ba ne sai da na ga yan majalis sun kamo shi. Ishe namiji ne ana kamo shi aka nuna inda yayi sallah, kawai ishe waya ta je ya ɗauka, na duba na ga babu waya ta, kawai ishe shi ya ɗauke min mari, kawai waya na ta aiki. Mun yi sallah a matsayin ni aka ne mace ne, ishe kawai namiji ne, ni wallahi mun ɗauka mace ce. Sai waya ta babba ce haifa ce.
To, kwamandan bijilante ɗin yankin Adamu Abubakar Fiya-fiya ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewa dole fa sai ’yan agajin masallatai sun ƙara zage dantse tun da yanzu an so mata hajjudi.
Muna riƙe shi muka ce kai fa, sai muka ga namiji ne shi. Da muka je muka tambaye shi, to wannan waya ina ka samu ta? Sai ya ce mana gaskiyar lamari a can ya ɗauka. Mu je inda kai sallah, sai muka je har cikin aka je gefen matan, ya nuna mana ga inda ya sallah. Muka tambaya a nan ya sallah, sai suka ce eh, ai a nan ma ta tashi ta fita. Sai muka ce to ai ba mace bace, namiji ne gashi nan. Waye wannan ya ɗauka? Ita ce a waya na ne a ya ɗauka.
To yanzu abin da muke kira ga mutane, don Allah don Annabi, da yan bijilanti, yan agaji su tashi tsaye sosai su dage wurin wannan sallar dare ɗin nan. Wa'annan ɓata garin yawanci ana iya samun su. Suna da salo na sata iri-iri. Wannan yaron dai gashi yanzu abin takin za mu ɗauka za mu kai shi ma hukumar Hizba ne.
To idan ’yan kwamitin masallatai sun tashi tsaye, kuma mata sai ku ƙara kulawa ku sanya namujiya, ku baza idanunku da kyau, duk wacce kuka lura da cewar ta cika doro tana ta gandan-gandan, ba wani iya yi irin naku na mata, to ku fara bincikarta da kanku, don wataƙila ƙaton gardi ne ya shigo cikinku zai muku ɓarna, ala kyauta. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To, a yayin da gudajjen ƙolan yake rintsa idansa a lokacin da ake ta ƙoƙarin ganin an gadaran Lailatul Ƙadari, su kuwa malamai magada annabawa irin su Malam Abubakar Abdulsalamu Baban Gwale, saƙo suka aika wa al'umma gaba ɗaya, musamman ma masu rabo, su tashi tsaye wajen neman daren Lailatul Ƙadari tun da dai an shiga goman ƙarshe.
Hikimar a samu Lailatul Qadari, wanda ibada a cikinta ta fi ibada shekara 83 da wani abu. Kuma za mu yana tafiya a itikafi ba dan kowa ba sai dan ya tare, ya zanto ba abin da yake yi sai bauta Allah subhanahu wata'ala. Idan mutum ya samu wannan damar sai ya yi. To amma ana so kuma mutum zai yi ibadar ya yi ta da nishaɗi, kada ya zanto ya takura wa kansa, ya ɗora wa kansa abin da zai zama yana yi baya jin daɗin yi. Kowa ya yi sallah gwargwadon yadda zai iya, in ya gaji sai ya bacci. To haka ake so mutum ya yi. Shi kuma daren Lailatul Qadarin hucewa yake yi, yana farawa ne tun daga faɗuwar rana ta ranar zuwa hudowar alfijir na washe garin ranar. To a iya wannan tsukun wanda duk ya tsaya yayi kiyamul laili, ko nafila ce, ko raka'a biyu ko raka'a uku yayi, ko yayi tahajjudi gaba ɗaya, to Ubangiji zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya, kuma duk wani aiki da ya kaddamar za a ninka masa kamar yayi wata 1000 yana yi. Ba dole ne sai mutum ya ga wasu bakin abubuwa ba, ba dole ne sai ya hango maka ba ko Ka'aba, ba dole ne sai ya ga bishiyoyi sun kwakwanta ba. In dai Allah ya ga dama dai ya karrama dan adam ya nuna masa wata alama, in ya ga dama sai ya nuna masa ko ya ga hasken ko ya ga wani abu, wannan duk ba abu ne da zai gagar Ubangiji ba, amma dai ba shi aka sa a matsayin shaida ta Lailatul Qadr ba. In dai ka tsaya a wannan lokacin aka ce gaba ɗaya darare 10 kowanne ka tsaya masa, to insha Allah ana sa ran ka riski daren Lailatul Qadr. Shi yasa ake so mutum gaba ɗaya ya ƙoƙari kada ya keɓance wata rana ita kaɗai.
To fatanmu dai shi ne, Allah Ubangiji ya sa mu riskar da ibadar, musamman ma tsayuwar daren, a cikin daren guda ɗaya da ya fi wata dubun. To, a nan kuma a yayin da ake hutun ranar ma'aikata ta duniya, wakilan gwamnatin jihar Kano sun ƙaurace wa taron ranar ma'aikatan da suka gudanar a ƙarshen mako, har ma kuma a lokacin da shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC a nan Kano, Comrade Kabiru Ado Minjibir yake karanta jawabinsa a yayin taron, ya so ya tsallake tarin matsalolin ma'aikatan da suke buƙatar kulawar gaggawa daga gwamnatin, saboda wakilan gwamnatin sun ƙaurace wa taron. Amma sai dai duk da hakan sai ya karanto, saboda sauran ma'aikata da manema labarai, ko da dai ya ce, gwamnatin fa bata isa ta guje wa buƙatun nasu ba, domin za su bi ta har gida su faɗa mata.
Ƙorafe-ƙorafen da muka yi wa gwamnati, wanda idan mun je wajen mai girma gwamna da daddare za mu sake karanta wannan ƙorafe-ƙorafe a gaban mai girma gwamna, kuma za mu ba gwamnati wannan takarda a rubuce domin ɗaukar matakin da ya kamata. Daga cikin ƙorafe-ƙorafen namu akwai buƙatar a ɗaga shekarun yin ritaya. Abu na gaba shine muna kira ga gwamnatin jihar Kano da ta aiwatar da yarjejeniyar da muka yi sakamakon biyan albashi ba bisa ka'ida ba na 18,000 a watan March, wanda muka sa hannu a 7 ga watan Afril, wanda da ya yarda cewa za a yi kwamiti a duba ragowar bukatu na EBA, sannan kuma a biya ma'aikata abin da aka cire masa a watan March ko a wannan wata na huɗu ko kuma a watan biyar.
To su ma dai ma'aikatan a ɗaiɗaikunsu sun yi tsokaci a kan ranar ma'aikatan ta cikin zantawarsu da jakadiya Yusra Ismail Zubair.
Abin da ya fi ci mana tuwo a kwarya shine rashin promotion, musamman da ga mutum yana level 12 ko 13, amma abin da yake karɓa 8 ne ko 9.
In yanayin aikin dare ya canza mana, za mu tafi mu bar yara a gida haka, babu masu kula da su a gida. Sai ta ɓangaren masu zuwa ganin likita haka, idan suka zo a ƙwararren lokaci, muna kwatanta masu su dinga zuwa akan lokaci domin a ba su kulawa mai mahimmanci, a yi a sallame su. Ana samun patient da yawa, to kana ƙoƙarin nuna masu yadda za su gyara, sai su dinga nuna suna ganin kaman ba haka yake ba, su dinga neman cin zarafinka.
Uku mun ƙara wata 4 ba a biya mu ba, amma dai har yanzu muna tsammani daga Allah subhanahu wata'ala to ga shi wani Allah ko da sun biya mu.
Kwamaret Umar Hamisu Ƙofar Na'isa, shugaban ƙungiyar bunƙasa ilimi da ci gaban dimokuraɗiyya kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, mu ma a wannan gaɓar ya yi fashin baƙin.
To dama ya kamata a ce mutane su san kansu. Idan ka san kanka shine za ka san yadda idan wani abu ya shige maka cikin duhu, yancin da kake da shi daga wato yancin ka. Abin da yake da akwai shine ma'aikata yanzu an mai da su akwai abin da ake shi exploitation, wato ana cin zarafin su, ana overusing din su, kuma yana zama na haƙƙin su yana shiga cikin wani halin haƙula'i. Kullum ana magana cewa akwai ƙungiyoyin ma'aikata. Ita ƙungiyar ƙwadago da ke ita ƙungiya ce wadda take mai faɗi mai girma. To ma'aikata ya zama cewa kowace sakta, kowace ma'aikata, kowane kamfani, kowane gurin aiki ya zama waɗannan ma'aikata na wannan gurin suna da ƙungiyoyi, kuma su samu su shugabanci wanda suke shugabanni ne masu adalci, masu hangen nesa, masu kuma tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa haƙƙin wanda suke ƙarƙashin su bai saraya ba.
To daga hutun ranar ma'aikatan sai kuma ranar ‘'yancin ‘'yan jaridu ta duniya, tare da Aisha Shehu ‘yar mutanen Kabara.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 3 ga watan a matsayin ranar 'yancin 'yan jaridu ta duniya, wanda ta ƙirƙira a shekarar 1993. Ana bikin ranar 'yancin 'yan jaridu ta duniyan ne domin tunatar da al'umma 'yancin faɗin albarkacin baki. Ranar na sanar da mahimmancin 'yan jaridu da suka sadaukar da rayukansu tare da shiga haɗura daban-daban, ciki har da ɗauri sakamakon ayyukansu da suke gudanarwa. Haka zalika ranar tana ba da dama da al'umma domin jinjina wa 'yan jaridu da suka rasa rayukansu a bakin aiki, inda a gefe guda kuma ƙungiyoyi ke shiga cikin bikin ranar ta hanyoyi daban-daban da suka haɗar da shirya taruka, nuna wasu hotuna ko kuma nuna rahotanni na musamman tare da karrama jajirtaccen 'yan jaridu da suka sadaukar da rayuwarsu wajen kawo wa al'umma sahihan labarai. Koya mutane suke kallon aikin 'yan jaridu?
'Yan jaridu sun kawo wasu abubuwa da dama waɗanda suka wayarwa da mutane kai akan abubuwan da suke faruwa a duniya.
Gaskiya ba abin da za mu ce da 'yan jaridu sai dai fatan alkhairi, dan suna wayar da mutane akan wani abu wanda yake na addini ko kuma wanda yake na ƙasa na ci gaba.
Ya kamata a riƙa duba 'yan jaridu ta yanayin aikin su, suna yawan shiga hatsari in suka fitar da wani bayanai na jami'an gwamnati, yana kasancewa ana farautar 'yan jaridu.
Wasu 'yan jaridu a nan Kano sun bayyana yadda suke fuskantar ƙalubale a ayyukansu.
Ta rana an tura ni wani assignment na je na tabbatar da inganci da sahihancin wani labari da aka ba mu na cewa wata baiwar Allah na yunkurin cefanar da jariri 'yar watanni kalilan a wata unguwa a nan ƙwaryar birnin Kano.
Kai tsaye dai sunana Asiya Shaibu Takalmawa. Babban kalubalen da na fuskanta a aiki na ƙarshen wannan shekara to shine fita samun report a wannan wata mai alfarma, tun daga yanayin rana da yanayin zafi ga kuma yanayin azumi.
Comrade Abbas Ibrahim shine shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske.
Duk da dai ya zama wajibi 'yan jarida su sakata su wala wajen gudanar da ayyukansu, dole ne su yi taka tsantsan su tabbatar da cewa suna wannan aiki bisa doron doka ba tare da kuma su sun keta 'yancin al'umma ba.
Taken bikin ranar 'yan jaridun ta bana shine mahimmancin yaɗa labarai ga ci gaban al'umma. Aisha Shehu Kabara, Baba Suda.
To a nan kuma wata mata ce ta yi tanadin gawayi a jakarta har zuwa gidan biki, wai don saboda kar ya yanke mata ta rasa abinci, gashi kuma ba mai ciki ba ce, har ma kuma ta ce ita fa gawayinta shi ne kazarta.
Gaskiya garɗinsa da nake ci ya fi min nama fiye da yadda nake tunani a cikin baki na. Ci nake yi.
To kina da juna biyu ne?
Ko guda ɗaya. Ba ni da shi, kuma haka na tashi daga ina cin sa. Akalla ba ƙasar ba na kai shekara 25 ina ci, domin ni dai tasowa ne na gani ina ci tun ina da ƙuruciyata.
To wannan gawayin bai taɓa baki matsala ba?
Eh, yanayin yadda ko mai kaci dai abin da zai nuna na kayan na bayan gida dai, ni ma hakan dai zai nuna, amma dai bai taɓa bani wata matsala ko wata cuta ko in je asibiti a ce ina da wani larura, kuma ban taɓa jin hakan ta faru da ni ba.
To a kan batun ne dai muka waiwayi wani ƙwararren likita da ke asibitin Nasarawa a nan Kano.
A gaskiya akwai yiwuwar babban matsala kuwa. Gawayi ma akwai wanda zaka ga ko kasa ko wani alli ko wani abu haka za ga suna ci. Mafi yawancin al'umma ai ba daidai ba ne, ba lafiya ba ne a ce mutum na cin gawayi haka kawai. Saboda haka babban abin da ya kamata ta je asibiti a duba ta, gaskiya ba lafiya ba ne. Saboda gawayi bai cikin abincin da yake da wani amfani a jikin ɗan adam.
To mai sauraro, za mu tsaya haka mu dangwali birkin shirin a yau. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.